Tulolo, bari na faɗa maki dalilin da ya sa na ƙi amsan soyayyanki. Duk da na gaya maki dalilin personally daga ni sai ke, amma kin kasa fahimta har kin kawo maganar nan social media. Ni ba zan iya auren macen da nake yin comedy da ita ba. Kai, macen ma da ke social media wadda duniya ta santa ko duniya ta fara saninta, ni ba zan iya auren ta ba. Saboda ni a rayuwata ina da ra'ayin a samu bambanci tsakanin rayuwata ta social media da kuma personal rayuwata. Ba na son rayuwata ta kasance babu sirri a ciki. Komai ya faru tsakanina da iyalina sai duniya ta sani. Ɗan ƙaramin abu zai faru, za ka ga duniya ta ɗauka, saboda tana da ƙaton bakin da za ta yi magana da shi, shine waya hannunta. Komai da zai faru tsakaninka da iyalinka yana nan akan duniya tana kallo, saboda kun kasance 'yan social media da kai har matan taka. Kuma na ɗauki wannan darasin ne tun daga auren G-Fresh da Sadiya Haruna. Rayuwar aurensu kwata-kwata babu sirri a ciki. Komai ya faru, ita ta fito ta magana, shi ya fito ya magana, komai nasu ya fito a hili. Kuma saboda sanadiyyar dukkansu 'yan social media ne. So shi yasa ni a ra'ayina ina son na auri macen da duniya bata santa ba kwata-kwata, wadda bata ma san me social media ba. Shine za ku yi aure zamana cewa akwai sirri a zamantakewanka da ita, kai ne aka sani ba ita ba. Wannan shine dalilin da ya sa ni ba zan iya amsa soyayyar Tulola ba. Kuma ba wai don bata cancanci in so ta ba. Tulola tana da hankali, tana da tarbiyya, sannan duk cikin matan da nake comedy da su babu macen da ke girmama ni sama da Tulolo. Na yadda da hankalinta da tarbiyyanta, kuma ta cancanci a so ta saboda haɗa duk wani qualities da mutum zai iya son Tulolo. Amma soyayyar da take yi man ta ci karo da wani ra'ayi nawa wanda ni ba zan iya sauka kan wannan ra'ayin ba, saboda ra'ayina ne kuma ina so in tabbata akan wannan ra'ayin saboda gaba. So amma na yi ma Tulola bayani yanda za ta gane, ta fahimci yanda abin nan yake, amma ta kasa ganewa. Daga na ga ta matsa a kai, shi yasa na ce comedy ma ni ba zan sake da ita ba, saboda ina so mu buɗa ta ma daina gani na, bare ma wannan maganar ta ci gaba da magana wani soyayya ko wani abu. Amma Tulola ta ɗauko magana ta kawo social media, abin da ban so ɗin komai na wasu ya zo social media. Ni comedy kawai na zo yi social media, bayan shi ban buƙatar komai a social media. Shi yasa ba a taɓa ganin na kafa hoton wani ko na shiga rayuwar wani ba. Amma still ta ɗauko wannan magana ta kawo ta social media. Ana ta kira na a waya, ana ta yi man DM, ana ta bi na da magana. Abin da ba na so kenan. To wannan magana ma da kika kawo social media ta ƙara ma sawa ba zan iya soyayya da ke ba, Tulolo. Magana aure ne da ke ba zan iya ba. Saboda tun anan ma kin tabbatar man da abin da nake gudun za ki iya yi. Don haka ni yanzu ana ta kira na, ana ta yi man DM, ana ta bani haƙuri, ana cewa bai kamata in mata haka ba da sauransu, ya kamata in so ta. Shi so ba kamata ke sa a so mutum ba ko ka ce kana son mutum ba. Akwai dalilan da ke kawo so, kuma akwai dalilan da ke kawo rashin amincewa da so. Da haka kada ku ga laifina akan wannan. Kuma ni ba wai ina ƙinta ba, ni ban taɓa ƙin Tulola a raina ba. Amma dai akwai dalili na da ya sa ba zan iya aure ko soyayya da Tulola ba. Kuma in na ce ina son ta ban aure ta ba, na yaudare ta. So gara in gaya mata kai tsaye cewa soyayya da ni da ita ba zai yiwu ba, ai da a ce na amsa tana tunanin muna soyayya kuma a ce ban zo na aure ta ba, abin ya zama yaudara. So da haka wasu suna magana in ci gaba da comedy da ita. Dama ina comedy da ita, duk ba wani abin damuwa ba ne ba. Za mu iya dawowa mu ci gaba da comedy mu. Amma dai maganar soyayya, don Allah don Annabi Tulola ki yi haƙuri. Ni ban ce ki daina sona ba, saboda Allah ya sa maki sannan. Amma ki yi haƙuri, maganar soyayya ni da ke babu ita. Za mu iya dawowa mu ci gaba da bidiyonmu da sauransu. Amma wata soyayya ki yi haƙuri don Allah. Kuma wannan shine zama na ƙarshe. Kada ki sake yin wani bidiyo a kaina. Ba na so, kada ki sake, Tulolo. Wancan ma da kika ya ɓata min rai yanda baki tunani.
Shi yasa ma na daina ɗaga wayanki. Yin bidiyoyi a kaina ko wani waye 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 duk ba shine mafita ba. Kin gane abin da nake nufi? Saboda
Kuma saboda sanadiyyar dukkan social
social media, media, magana Allah ba na so. So shi yasa ni
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan nasiha ce da kuma tsokaci da zan yi akan maganganun wannan ɗan comedy. Duk da wato ɗan comedy ne, amma waɗannan maganganun nasa akwai wasu wa'azi da kuma darasi da ya kamata musamman mata masu social media su amfana da wannan maganganun nasa. To amma sai dai kawai wasu da ka san dabbobi ne ƙwaƙwalwarsu, ba ma sa fahimta idan wata matsala ta faru tsakanin wani da wani a social media, ba sa ɗaukar darasi ko wani ilimi a ciki. Saboda kawai rayuwa ce ta jahilci da dabbanci yake damun wasu matan. Wato kun ga yake cewa shi ba zai iya auren macen da take comedy ba ko kuma wacce ta zamto famous ce an santa. Ya ce dalilinsa zai zamto rayuwar auren shi babu sirri, kowa ya san matar shi, da wata 'yan matsala ta faru ko wani abu issue na miji da mata za ta fito social media ta faɗa, kowa ya san me ke faruwa. Ya ce kuma abin da ya bashi wa'azi da tsoro shine rayuwar G Fresh da Sadiya Haruna. Kun ga wato wannan duk da ɗan comedy ne, kuma mu a mawƙifin mu da mawƙifin musulunci comedy haramun ne, fim haramun ne, domin ƙarairayi ne a ciki, komai ƙarya ne, uban ƙarya, auren ƙarya, izgili da addini. Shi sa muka ce to don haka ba za mu yi magana akan yanzu matsalar comedy ɗinsa ba, a'a, wa'inda maganganun da ya faɗa maganganu ne wa'inda akwai darasi, kuma hakan ya nuna cewa shi ya san me yake, duk da shashasha ne ɗan comedy, amma ya san me yake cewa duk mai hankali wallahi ba zai taɓa auren macen da ta saba bayyana kanta a social media ba, domin ɗabi'ar mace an santa da kunya, kamar wadda ta zo wajen Annabi Musa, فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. To kaga siffa ce ta mace da kunya, amma kaga mace wai har taya ta murna ake, wai ta yi suna, ta haɗa 1 million followers, saboda tsabar dabbobi ne yaranmu na arewa. Don haka wato wannan ga mai hankali mace za ta gane ba hanya ba ce mai kyau. Ga shi dai shine ya koya mata comedy ɗin. Muna ma nasiha da ka ji tsoron Allah, in ma ba za ka auri celebrity ba ce, kai ka mai da ita celebrity. In ba ka auri ƴar comedy ba ne, kai ka mai da ita ƴar comedy ɗin. Yanzu kenan ka gane ba abu ba ne mai kyau abin da take, ka ɓata ta, ka ɗora ta kan keken ɓera. Kai kuma yanzu za ka zaɓi mai tarbiyya mai addini ka aura, wacce ba a san ta ba, bata bayyana kanta ba, bata wulaƙanta kanta ba. Duk abin da ka siye shi a leda ka ɓare ya fi ƙima da mutunci, saɓanin abin da kawai a waje ki ya sha iska. Kowane ɗan iska da fasiki ya ga yanayin jikinki da ƙirarki da komai, ba abin da ba a sani ba a jikinki. Ta'ammali da ƙananan kaya dayyik wanda suke matse muku jikinku, duk an ga al'aurarku, an ga komai naku. Wani ma a haka ku gana sha'awar ku saboda ƙazanta. Don haka ku ji tsoron Allah, ya zama muku wa'azi wannan. Gashi 'yan fina-finan ko 'yan comedy da suka lalata muku rayuwarku ba za su aure ku ba. Ba ina nufin ya lalata da ita ba, ma'ana ya mai da ita 'yan comedy ko celebrity, amma da kansa ya ce ba zai aure ta ba. Ya kamata ku gane cewa to in har ɗan comedy ko ɗan fim ba shi da ra'ayin auren macen da take ballagaza mai yaɗa hotunanta ko surata a social media, to ina ga kai kana mutumin kirki, ɗan gidan girma, ɗan gidan tarbiyya, mai addini, sai ke ka je ka kwaso wadda take baza hotunanta a social media. Duk macen da take bayyana surata a social media, ko malama ce ko karatu take, ni a karuwa take a wajena. In ba kila ke ba, tsohuwar karuwa, me amfanin ki zo kina baza wa mutanen duniya hotunan ki, kowa ya san ki? Sannan rayuwar auren sai kin yi hoto, duk abin da aka yi sai kin ɗauka. Abinci wanda kuka yi sai kin yi bidiyo, saboda ƙauyanci da yaranmu na arewa jahilai ne, sai sun ɗauka sun nuna a social media. Wani da yus ɗin mijin shi zai ɗau shafi ya buɗe wa matarsa, ga shafin ta gana shi, ko kuma yanzu suna yin aure tare, suna bidiyo tare a feji ɗaya, wai content ne wannan na neman followers da sauransu, a ba su talla, ai waye, wai gani ake sun samu ci gaba. Da kayi magana, jahilan musulman mu yan communist ce wai hasada kake musu. To gashi nan ya ce rayuwar G-Fresh da Sadiya ya ba su darasi, da haka ba zai ruguza rayuwar shi ta gaba ba. Da haka a nan yayi daidai. Duk macen kirki wala ba ta dinga fitowa tana irin wannan ɗora hotunan ta ba ko bidiyo da sunan wai comedy ko hakan nan tana ɗorawa. Ke ba karuwa ba, mai amfanin kina bai na kanki? Mata da Allah ya ce a tsare ku a gida. Da haka wannan abun ba kuskure ba, yayi daidai, kuma shine abin da ya kamata. Kawai ka dai ka ji tsoron Allah. Gashi nan bayan ka ci ka daina comedy da ita, kuma wasu matan ka ebo su, su kuma so suke wasu ɗaukaka saboda jahilci da dabbanci da ke damun yaranmu.
Da haka wallahi har in ɗan comedy ko ɗan fim zai ce ba zai auri wacce ya lalata a harkar comedy ko fim ba, to min babu aula kai mutumin kirki ka sake ka auri mai ɗora hotunan ta a social media. Bai ba kwata kwata. Ko a ce ya san matarka, duk abin da aka yi sai ta yi hoto. Wannan irin musifa ce, wani irin jahilci ne. Aure fa ibada ce. Wulaƙanta sunnar Manzon Allah shine fa babban abin da yake jefa mutane cikin musifa, yake jarabtarsa a cikin auren. Kuma ƙarshe auren sai kaga ya mutu a wurare irin wa'annan, ko kuma Allah ya jarabce su. Wa'inda kuma aka wa istidraji, an musu talala ne. In ba a jarabe su a auren ba a duniya, to za a jarabce su cikin 'ya'yansu ko kuma in an je kiyama, wanda ita tafi ma muni. Da haka duk wanda ya wulaƙanta sunnar Annabi, Allah ya tsine mishi albarka. Albarka ba ta taɓa zuwa a cikin auren da ake wasa da shi ba, ana yin bidiyo ana nuna a social media. Kuma wallahi inda ya sake ya auri wacce ya saba nuna mata social media, kamar abin da baya so in komai sai ya fito social media din. Da haka muna ma nasiha ka ji tsoron Allah da ita da sauran dukkanin al'ummar musulmi. Mace mai kima, in kin kare kanki, kin mutunta kanki, ba kya posta hotunan ki ko bidiyon ki, wallahi in dai daga cikin ji tsoron Allah, dan Allah kike addini, to Allah zai kawo miki mutumin kirki kamar yadda ya kawo wannan baiwa Allah Annabi Musa mutumin kirki kuma ta aure shi. Amma tana da siffar kima da mutunci da kunya da kamewa. Ba ki fito social media wai kina ta ƙoƙarin wai sai kin samu followers ba. Uwar me zaki da followers din? Ƙarshe fa ana baki yan tallace tallace ne, ki samu fasinjoji da kwastomomi na karuwanci su zina da ke. Shine fa sai a sai miki mota ko iPhone. What is else is on. Bayan wannan menene menene kuma? Rayuwar ku gajeriya ce mata, da an daina yanke an gama da ke. Ƙarshe Allah zai iya fitinan ki da wani ciwo ko wata jarabta, ki dawo ki nadamar da ba za ta amfane ki ba. Da haka ya kamata ku daina rayuwa kamar dabbobi. Maza da mata, mu ji tsoron Allah, mu auri mata masu addini, kuma ku auri maza masu addini. Laifi ne babba kana fito da bidiyo, kuna bidiyo da matarka ko ita tana yi ko tana ɗora hotuna, duka haramun ne. Ku bari, ku ji tsoron Allah. Amma in ba 'ya'yanmu na arewa ba, 'ya'yan musulmi, su waye suke irin wannan abubuwa? Rayuwa ce kamar ta dabbobi. Ma'aurata ga suna irin wannan, an maida abin yanzu ba ma komai ba. Ko wasu arnan ba sa irin wannan abin da kuke, saboda kawai tsabar jahilci na ɗawainiya da ku.